Jamhuriyar Nijar ta sanar da yanke duk wata hulɗar diflomasiyya da ƙasar Ukraine, biyo bayan zargin da take yi wa ƙasar da taimakawa 'yan ta'adda da suke kai hare-hare a Nijar ɗin. Kakakin gwamnatin sojin Nijar Ahmadu Abdurrahmani ne zargin. Dama dai tuni takwararta ta Mali, wadda ita ma sojoji ke mulka, ta sanar da irin wannan mataki na yanke hulɗar diflomasiyya da ƙasar ta Ukraine tun a kwanaki 2 da suka gabata, inda ita ma ta yi zargin Ukraine ta taimakawa 'yan tawaye wajen kisan sojojin ƙasar da dama a watan da ya gabata. Zuwa yanzu dai ƙasar ta Ukraine bata fito fili ta amince da cewa tana da hannu a kai hare-haren na mayaƙan da 'yan tawayen Abzinawa suka kai ba, inda aka kashe har da sojojin hayar Rasha. Sojoji sun shafe fiye da shekara ɗaya suna yin mulki a jamhuriyar Nijar tun bayan kifar da mulkin farar hula a ƙarƙashin jagorancin haɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Mali da Burkina Faso su ma dai dukkaninsu sojoji ne ke yi musu mulki, inda suka ƙarfafa alaƙa da Rasha yayin da suke fama da matsalar mayaka masu da'awar jihadi.